سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, ina mai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki. Allah ya sake tattara mu a cikin wannan majalisi na Riyadus Salihin, a cikin wannan katafaren masallaci, Masjidu Da'awati wal Irshad, Kurwa Rouge, da yake a nan birnin Yamai, a cikin wannan ƙasa tamu ta Niger, a cikin wannan anguwa ta Cité Député. Yau muna wuni na Talata, 26 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, 1447, wanda ya daidai 12, haka ne ko? Yau 13 ga watan 4, 2026 miladiya. Domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na al-Imam Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda shi ne halka jalsan mu ta 177 da takwas daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai dumbin alkhairi. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya sanya albarka cikin wannan karatu, ya ba mu fahimta da dacewa da aikata abubuwan da muke karantawa cikin wannan littafi mai albarka. Abubuwan hanawa, Allah shi ba mu ikon hannuwa daga gare su. Idan 'yan uwa ba su manta ba, muna cikin babul qana'ati wal afafi wal iqtisad fil ma'ishati wal infaqi wa dhammi su'al min ghairi darura. Babin da ke mana kira ko yake mana nuni kan kamun kai, wadatar zuci da kamun kai, da kuma yin rayuwa ta tsaka-tsaki, ba ta almubazzaranci ba kuma ba ta kwabro ba, da kuma falalar ciyarwa a cikin hanya ta Allah madaukakin sarki, da kuma zargin roƙo ko tambaya ko bara ba tare da larura ba. Wanda bayani ya gabata satin da ya wuce, mun tsaya hadisi na 528 daga cikin jeran hadisan da suke cikin wannan littafi mai albarka, wanda shine kuma babi na takwas, wanda yau za mu tashi hadisi na takwas. Babi na hadisi na takwas za mu tashi wa Abi Abdurrahman. Wani ɗan uwa yake tambaya kan halaccin ko nau'in kasuwancin da yake haramun, nau'ukan kasuwan da yake haramun ya yi su. To, na ki ba da wannan amsa ne sakamakon tambayar tana tattare da karatu ne, muhadara ce, darasi ne wanda yake mai girma. Ya aka ce nau'in kasuwancin da yake haramun a yi shi, muhadara ce babba wadda awa guda kadai ba ta wadatarwa, awa guda kadai ba ta wadatarwa, bale tambaya a ce wani nau'ukan kasuwanci ne suke haram. Akwai mafi yawancin kasuwancin da muke yi, mafi yawancin shi haram. Akwai nau'ukan da muke mu'amala da kasuwanci wanda muna ganin halaccinsa Muna tara kuɗi ko muna tara dukiya ƙarƙashin abin da yake haram, wanda insha Allah ba mamaki wata mu shirya muhabara kan haramce-haramce ko haramtattun kasuwanci da musulmai suke musharaka, wanda musulmai suke cuɗanya da su ba tare da su ankara ba. Bari ya haska mana wasu abubuwa guda biyu. Akwai abubuwa guda uku da kasuwanci sun shiga cikinsu, ko ɗaya daga cikinsu kasuwa ta shiga ciki, to wannan kasuwanci ya haramta. Na farko shine riba. Duk lokacin da riba ta shiga cikin kasuwanci, wannan kasuwanci ya haramta. Riba tana da faɗi, kuma sanannen abu ne gare mu cewa duk wanda ya ji an ce riba, kasuwanci ne na haram. Abu na biyu, duk abin da yake algharar, algharar ko ad-darar, duk lokacin da aka samu algharar cikin kasuwanci, kasuwanci ya haramta. Duk lokacin da aka samu ad-darar, kasuwanci shi ma ya haramta. Bari in ba ku misali na ad-darar. Ad-darar shine cutuwa ta samu ko ta shiga cikin wanda ke saye ko wanda ke saidawa. Takan yi a cutar da wani daga cikinsu, ko mai saye ko mai saidawa. In zo cikin shago in ce ma ni ke da kaya, in ce ma duk abin da ka taba na saida ma shi kaza. Kuna fahimta? Duk abin da ka taba na saida ma shi jika. Wannan haramun ne kasuwanci. Saboda ne? Saboda ad-darar, cuta na shiga ciki. Ko ka cuci wanda ya saya, ko ka cuci wanda ya saida. Tana yiwuwa ka taba abin da yake bai kai dala 50 ba, kaga an cuce ka. Tana yiwuwa kuma ka taba abin da ya kai jika 10, ka cuci wanda ya saida ba. Ko ga dabba tana da ciki, sai in ce ma na saida ma ɗan da ke cikin cikinta. Kaga akwai ad-darar ko akwai cutarwa. Ba mamaki ta aihe shi matacci, kuma ba mamaki ta aihe ɗa uku. Kaga an cutar da mai saye ko kuwa an cutar da. Duk inda kasuwanci aka samu ad-darar ya haramta. Duk kasuwancin da aka samu al-gharar, menene al-gharar? Shine rashin tabbat. Bari ba ku misali nan yawancin kasuwancin da matasa ke yi, shine in ɗauko wani hoton wani abu in aza bisa réseaux sociaux, ina talla kai kuma ban mallake shi ba, ba nawa ne ba. Kuna fahimta? Réseaux sociaux, yan kasuwanci, ka ɗauko wani chargeur, ka ɗauko wata shadda, ka ɗauko hoton wata salula, dukkanin dai wani abun ɗaukowa da zaka azawa kana saida shi, ma'anar saida shi kake yi, kuma baka mallake shi ba, ba naka ne ba, baka mallake shi ba, wannan kasuwanci haramun ne. Saboda akwai ad-darar. Ad-darar shine rashin tabbat. Kuna fahimta? Al-gharar shine rashin tabbat. Ta yiwu in ce ma ina son wannan abu, kai baka da shi. Yanzu sai na baka kuɗi ko na turo ma kuɗi sannan ka je nema nai. Yanzu in ka je nema nai, tana yiwuwa inda ka je neman nan, abun nan da ka aza saman hoton babu shi, kuma ni ka saida mini shi, na turo ma kuɗi. Kaga an samu al-gharar. Ka komo kana mini kame kame cewa ai abun nan akwai equivalent ɗin shi, akwai mai kama da shi. Wannan haramun ne. Kuma dalili shine hadisin Hakim ibn Hizam, Allah shi kara yarda a gare shi. Ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ma'aikin Allah, mutane sukan zo muna da wasu abubuwa su ce suna buƙatar kaza, mu kuma sai mu saida musu abin da babu da shi, sai sun ba mu kuɗi sannan mu tai mu sayo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, la tahillu an tabi' ma laysa indaka. Annabi na cewa bai halatta ka saida abin da baka da shi. Duk abin da baka da shi bai halatta ka saida shi. Da haka duk abin da zaka dora ranar saman réseaux sociaux, in kasuwancin shi kake yi, ka tabbatar da cewa kana da shi ga hannu. Ko in wani ya ce ma yana son shi, ko da baka da shi, ya bar kuɗin shi, a bar ciniki, sai na tai na so shi, ya zan mallaki na. In ya so sai in zo mu kulla ciniki da ni da shi, yana ba da kuɗi, ni kuma yana ba shi. Kuna fahimta ko? Kan mutum kuma shi ta'awili, Ka san ɗan adam in ya zo hukunci da yake aikata, sai mutum ya yi tawili, so yake ya halattar da abu. Musulunci ba a masa dubara, ba a Allah wayo. In abu ya za haramun, kai tsaye haramun ne. Kar ka tsaya kai ta wasu kame kame, wasu falsafa, ka canza can, ka canza can, kana so ka halattar da abu. Duk kasuwancin da akwai algharar cikin shi ko abdarar, haramun ne. A nan ne malamai suke ganin cewa wani shi ma karatu ne watakila shi cira assurance, halaccin cira assurance, mutum ya cira assurance da ake cira, shi ma wani karatu ne daban wanda insha Allah wata rana za mu shirya da karatu. Akwai nau'ukan kasuwanci 120 waɗanda suke haramun ne, kuma galibi kusan kaso 60 ɗin da muna yin su. Akwai matasa, akwai da ba manya magidanta da tizimai da suke wannan kasuwanci, wanda wata rana za mu zo kan wannan. Shin assurance ta halatta mutum ya cire assurance? Shi ma akwai bayanai sosai daga ciki. Bambantawa, akwai lajina masu ba da fatawa na ƙasar Saudiya. Lokacin da Saudiya ta kawo wannan ita ma assurance ɗin, ta kawo ma manya-manyan malamai masu ba da fatawa na ƙasa, ta kawo musu cewa ga menene hukuncin assurance. Ya haska muku kaɗan. Ya halatta shi mutum ya cire assurance? Dukkanin malaman da ke cikin lajina masu ba da fatawa, Darul Fatwa na Saudiya, dukkan suka kai akan haramun. Sai malami guda ya ce ya halatta, shine Abdullahi bin Kufi, shi ya ce ya halatta. Amma saboda ƙasar Saudiya tana son wannan assurance, sai ta ɗauki fatawar shi, sai ta sa ana assurance yanzu saboda abin da suke so ne. To shi ma ya ba da ɗan bayanan shi, amma dukkanin malaman da ke suka yi ittifaqi, tunda ba ta ijma'i, tunda an samu guda da yawa ne, a gane ko, sai suka yi ittifaqin cewa dukkan su, amma saboda Saudiya tana son, sun kawo dalilan su na haramci, shi kuma ya kawo shi ma nashi tashi fahimta na halacci. Wata rana mun karatu kai, in ba manta ba, muna karatu cikin babin da ke magana kan kamun kai, kana mutum ya zama yana da wadatar zuciya da kamun kai. Za mu tashi wa an Abi Abdurrahman Auf ibn Malik al-Ashja'i al-Ghatafani radiyallahu anhu qala, yake cewa kunna inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tis'atan aw thamaniyatan aw saɓa. Hadisi daga Abu Abdurrahman, shine alkunyarsa, shine Auf ibn Malik al-Ashja'i, ana kira shi al-Ghatafani, mutumin ƙasar Siriya ne, Allah shi ƙara yarda a gare shi. Yake cewa kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tis'atan aw thamaniyatan aw saɓa. Yace wata rana mun kasance muna wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, muna tare da ma'aiki. Yace tis'atan, ko dai mu tara, aw thamaniyatan, ko mu takwas, aw saɓa, ko mu shidda, ko mu bakwai. Nan yana shakka ne, wataƙila su tara ne, ko su bakwai ne, ko su takwas ne. Shi ne yake cewa tis'atan aw thamaniyatan aw saɓa, ko mu tara, ko mu takwas, ko mu bakwai. A ina? Shi ne al-Imam al-Baihaqi ya kawo wannan ruwaya cewa sun kasance a cikin ɗakin Aisha ne, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa masa wannan labari. Fa qala, sai yake cewa ala tubayi'una Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Shin ba za ku yi ba Annabi mubaya'a ba? Ba za ku yi ba Annabi mubaya'a ba? Mubaya'a shine mutum ya aza hannun shi, wani shi aza hannun shi, kamar a ce albai, albai daga ba'a ne kenan, na baka, an yi yarjejeniya. Mubaya'a shine ka shimfiɗa hannunka, shi ma shimfiɗa hannunsa, an yarjejeniya. Shin ba za ku yi ma Annabi mubaya'a ba? Abu Abdurrahman yake cewa kunna wa kunna hadithi ahdin bi bai'ati. Yake cewa a lokacin ba mu jima ba da muka yi ma Annabi, labarin mu ba mu jima da muka yi ma Annabi mubaya'a ba. Lokacin ba su jima ba da suka yi mubaya'a, sun shiga musulunci, sun yi ma Annabi mubaya'a, bai'atul Ridwan da sauran mubaya'i da sahabbai suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yake.
Yake cewa lokacin labarin su ba su jima da yi ma Annabi mubaya'a ba, kuma yanzu ga wata mubaya'a da ake so a yi. Faqala, sai yake cewa ala tuba, faqala, ina ne? Faqulna, ban ga wurin ba. Faqulna, sai muka ce, qad bay'anaka ya Rasulullah, sai muka ce, ya ma'aikin Allah, ai mun riga mun yi maka mubaya'a. Eh, mun riga mun yi ma mubaya'a, yanzu wace mubaya'a kuma za mu yi ba? Ai mun riga mun yi. Shine mun riga mun yi mubaya'a. Qad bay'anaka ya Rasulullah, mun riga mun yi ma mubaya'a. Thumma qala, sai ya sake cewa, ala tubayi'una Rasulullah, shi yanzu ba za ku yi ma Annabi mubaya'a ba? Fa basatna aydiyana, ya ce da muka ga an sake maimaitawa, sai muka shimfiɗa hannayen. Suka shimfiɗa hannu kenan za su yi ma Annabi mubaya'a. Suka shimfiɗa hannayensu. Wa qulna, sai mun ka ce, qad bay'anaka ya Rasulullah, mun yi ma mubaya'a, muka miƙo hannayen mu. To sai suka tambaya, fa alama nubayi'uka, akan me za mu yi maka mubaya'a ya ma'aikin Allah? Wace irin mubaya'a ce za mu yi ba? Wace mubaya'a za mu yi ba? Tambaya ce suka yi. Yasa kuka duba malami ya kawo alamatu su'al. Qala, sai ya ce, ala an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Mubaya'ar da za ku yi shine ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku yi ma Allah shirka. Ku bauta ma Allah, kar ku taba yi ma Allah shirka. Duk abun da Allah kadai ne ke yin sa, kar ku hada Allah da wani cikin wannan lamari. Shi yasa aka fara da shirka, saboda shirka hadarin da ke gare ta. Shirka babban lamari ce. Duk cikin sabon Allah, babu wani sabon Allah da Allah ya yi alkawari tun duniya cewa Allah bai gafarta ma wanda ya mutu yana yin sa illa shirka. Duk cikin sabon Allah, babu sabon Allah da Allah ya ce ya haramta ma wanda ya yi shi shiga aljanna in ya mutu bai tuba ba, sai shirka. Duk cikin sabon Allah, babu wanda Allah ya ce haramun ne ku nema ma mai yin sa gafara in ya mutu bai tuba ba, sai shirka. Duk mushrikin da mutu haramun ne kace Allah ya gafarta, saboda hadarin ta Allah. Daga mubaya'a ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah tushriku billahi shay'a, kada ku sake, ala an ta'budu Allah, ku bauta ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kada ku taba hada Allah da wani. Mubaya'a farko kenan. Sai ce was salawatul khamsu, da kuma salloli guda biyar. Kun yi mubaya'a cewa za ku riƙe salloli guda biyar, za ku yi su cikin lokaci, za ku yi su kuma ala basira, akan basira, akan ilimi. Sai yake cewa wa tuti'u, sannan ku yi da'a. A cikin wata nuskoki ya kawo tuti'u Allah ko akwai da ya kawo haka nan, ya kawo cango, to ya kawo akwai nuskoki daban-daban. Wani sai sa wa tuti'u, ku yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, ko ku yi ma Allah da'a. A wani wuri sai zo akan lafazin wa tuti'u Allah, ku yi ma Allah madaukakin sarki da'a. Da Annabi ya faɗa musu haka, sai yake cewa wa asarra kalimatan khafiyya. Bayan Annabi ya faɗa musu haka, sai Annabi ya faɗi wata magana a ɓoye, khafiya, ya ɗan sassauta murya. Shine wa asarra kalimatan khafiyya. Sai Annabi ya faɗi wata magana a asirce ɓoyayya. Ma'ana don ce Annabi ya ce ku bauta ma Allah shi kaɗai, kada ku haɗa Allah da kowa, ku kiyaye salloli guda biyar, ku kiyaye kaza, ku kiyaye kaza. Sai ya faɗa wata magana sassauci, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Shine wata magana ce? Sai ya ce wala tas'alun nasa shay'a, kada ku roƙi mutane komai, kada ku sake ku roƙi kowa wani abu. Ita ce maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa musu a sirrance. Malamai suke cewa dalilin da yasa Annabi ya faɗi wannan magana a sirce, bai faɗe ta bayyana ba, saboda wata magana ce da ba wajibi ba, kuma wata falala ce ga wanda Allah madaukakin sarki ya ba shi ikon riko da irin wannan. Annabi ce kada ku roƙi wani mutum wani abu. Asal Annabi sassauta murya. Kaga mubaya ce suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai yake cewa fala qad ra'aytu ba'd ulaika an-nafari yasqutu sawtu ahadihim fama yas'alu ahadan yunawiluhu iyyah. Yace wallahi na ga waɗannan mutanen da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mubaya'a, ɗayansu yana cikin tafiya, yana saman raƙuminsa, yasqutu sautahu, bula da shi za ta faɗo daga abin hawansa, Yace wallahi fama yas'alu ahadan, bai roƙon kowa, yunawiluhu iyyahu, ya miƙo mishi wannan bulala. Shi da kanshi ke san kowa ya ɗauki wannan bulala ya koma sama, saboda mubaya'a da suka yi ma annabi cewa tsawon rayuwarsu ba za su roƙon kowa komai ba. Don a nuna maka falalar kamun kai, falalar riko da kamun kai, ka zamanto mai wadatar zuci. Su sahabbai wani bi suna da tsanantawa wani bi bisa abin da annabi ya faɗa musu, wai don kiyaye maganar annabi. Menene mubaya'a? Shine alƙawari. An gane ko? Alƙawari, ka yi mini alƙawari kaza. To ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam bai ce musu ɗauko bulala, kowa ne miƙo mini kaza, kowa ne ba ni kaza, ko yi mini kaza. Annabi bai ce yana daga cikin roƙo ba. Ma'anar roƙo, wane ba ni, ko ina da buƙata kaza ka bani, shine roƙo ko? To amma wai don kiyaye magana su sai ya kasance ko da abun su ya kwaɗi ba su cewa wane miƙo mini, ko da suna nesa sai dai su sabko, ganin suke yi in sun ce wane miƙo mini kamar sun yi roƙo ne, sun karya alƙawari da suka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne yake cewa wallahi sai da daga waɗannan mutanen bulala ɗayansu za ta faɗo daga sama abin hawa, babu ɗaya daga cikinsu da ke cewa wane miƙo min wannan bulala. To kaga wanda wane bai ce wane miƙo mini kaza ba, kana tsammanin yana da wata buƙata ko ta kuɗi ko ta wani abu zai zuwa wurin wani ya ce ba shi? Ka duba yadda sahaba Annabi Muhammad. Wannan abu ne wanda in mutum ya ji zai iya yi, zai ɗauka wannan ɗabi'a, amma da sharaɗi zaman to ba girman kai ba, ba don girman kai ba. Dan akwai wani shi girman kai ne zai cewa ni na ya ƙarfi in roƙi wani. Wani girman kai ne zai sa shi haka. In ko wannan ɗabi'a ce ta girman kai, kaga girman kai ba abin ƙwarai ne ba, yana daga cikin manyan manyan zunubai da Allah ke shigar da waɗanda suka mutu suna girman kai ba su tuba ba wuta, saboda hadarinsa da illarsa. Ni na fi ƙarfin in yi roƙo, ni na fi ƙarfin in roƙi wani. A'a, a'a, ni ba na roƙo ne, ba na tambaya, saboda na ji falalar da Annabi ya ce duk wanda ya mutu bai roƙon kowa komai, aljanna ta tabbata gare shi. Shi yasa ni ba na roƙo. Sai ka zama to mai kara wadatar zuci. In ka yi haka, Allah zai shigar da kai aljanna saboda wannan, saboda wannan. Amma abu ne fa ba wajibi ba, abu ne da za a iya samun falala, abu ne da zai ƙarfafa ma zuciya, shi ƙarfafa ma rayuwa. Musamman kana ana son mutum ya zamanto mai wadatar zuci, wadatar zuci, musamman malamai. Babu wanda ake so ya zamanto mai kana wadatar zuci. Dan malamai suke cewa, kamar da Qadi Iyad yake cewa, abubuwa biyu ake so a samu ga malami mai da'awa. Abubuwa guda biyu ake so a samu ga malami mai da'awa. Yace na farko shine sana'a. A samu malami yana da sana'a wanda yake samun abubuwa daidai gwargwado da yake rufa ba kansa asiri, yake biya ma kansa bukatoci. Yace kuma abu na biyu, ya zamanto shina da wadatar zuci, yana da kana, yana da wadata ta zuciya, ma'ana ya wadatu daga abin da Allah madaukakin sarki ya bashi ko da kaɗan ne. Me yasa kake ganin malaman da magabata suka samu izza, suka samu buwaya, suka samu ɗaukaka? Ba don wai maɗaukaka ne ba, suna da hali. A'a, abin da ya kawo musu wannan shine wadatar zuci. Bari in ba ku labarin Ata bin Abi Rabah. Malami ne, cikakken malami. Wata rana ya zo umara, ya shigo inda zai yi dawafi, a daidai ƙofar ɗakin Ka'aba, ko mu ce a daidai ɗaukar ƙofar da zai shigo masallaci na harami, sai ya haɗu da Suleiman bin Abdulmalik. Lokacin shi ne shugaba na duniya ma gaba ɗaya. Wannan in kuɗi ne, in mulki ne a duniya gaba ɗaya, daular musulunci gaba da ta duniya, shine shugabansu. Ata yana zauwa sai haɗu da shi, da shi da mutanen shi. Shi ya riga ya ƙara dawafi, su za su yi da sai aka yi Aka zo aka game shi, kuma zai shiga ya dawafinsa. Sai ke cewa ya Ata, yanzu shi Suleiman bin Abdulmalik yake cewa dama ina so in ganka, ina son ka rubuta mini ko ka faɗa mini dukkanin wasu matsaloli da wasu abubuwa da kuke buƙata daga gare mu, mu matsayin da shugabanni, don mu warware muku matsalolinku. Sai ce ka jira ni, na zo ne don yi dawafi. Shugaba ne na duniya ma gaba ɗaya, shi kuma wanga malami ne, malami mai karantarwa, mai ba da fatawa. Ya ce mai ka jira ni, zan shiga ni ma in dawafi ne. Ya shiga, yana nan yana jiran shi da shi da jama'a sa da jami'an tsaronsa da wuzara, waziransa da suke tare da shi. Da ya shiga, ka duba dawafi da ake yi, wani lokaci ake ci, sai da ya ƙara dawafinsa sai ya taho. Da ya zo sai iske shi, sai sake maimaita mishi cewa na tsaya ne don ka ƙara dawafi in ji wace buƙata kuke da ita, me kuke buƙata gare mu, wasu kuɗi, wani abubuwa kuke da buƙata don mu magance muku su. Sai ya ce mishi kaga tun da kaga na shiga wajen dawafin nan, tun zuwa na dawafin da nake yi har na ƙara dawafin nan, ban roƙi Allah abin duniya ba. Ya ce don haka kai kuma kayi kaɗan in nemi wani abin duniya gare ka. Ya tsaye shi, ya ce duk abin da ka ga na roƙi Allah wajen dawafi, lahira ta ce nake nema, kai kuma ba a neman lahira gare ka. Ya tsaye shi. To me kake zamani da ka ne yanzu? Shugaban kasa, ba ma shugaban duniya, shugaban kasa ya ce ma wani rana wace ina jiran ka kaso da bukatocin ka kama da ina ji sai ka sati ba kai kwana ba. Saboda yanzu rashin kana, rashin wadatar zuci, ai ba bai da buƙata ba ne. Dan adam ba zai taba zama bai da buƙata ba ne. Malami da mafi yawancin kukan jama'a suna karewa wajen malamai. Duk wani wanda yake cikin damuwa, duk wani wanda yake cikin talauci, duk wani wanda yake cikin matsala, zaka ga abu na farko da zai fara kira malami ne. Zaka ga malamai mafi yawancin su bukatocinsu ba su biya ba, amma ƙoƙari suke su biya bukatocin wasu. Zaka ga malami gidan shi ma bai samu karatu wadatacce ba, amma zaka gani yana ƙoƙari wajen karantar da al'umma. To ana son malami ya zama to mai wadatar zuci. Ai shi yasa wani ke cewa sharrul ulama man yadkhulu ala al-umara, ya ce mafi sharrin malamai su ne masu zuwa wajen shugabanni. Mafi sharrin malamai ya ce su ne masu zuwa wajen shugabanni. Yace wa sharrul umara, yake cewa man la yadkhulu ala al-ulama, ya ce su kuma mafi sharrin shugabanni su ne waɗanda ba su zuwa inda malamai. Kun gane fahimtar? Malamai mafi sharri su ne masu zuwa wajen shugabanni, su kuma shugabanni mafi sharri su ne waɗanda ba su zuwa wajen malamai. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa shugabana, gwamnan mu, mutum ne mai buƙata ta ko da yaushe wuri ne. Yace ni kuma wallahi ba na ba shi lokaci, so guda nake ba shi lokaci ga shekara, in ce ya zo wuri na so guda cikin shekara. Ya kake gani yanzu? Kaga malami yau yana yaban gwamnati dan tana tare da shi, gobe in aka kawo wata gwamnati kaga kuma ya koma yana tsine ma wancan albarka. Kaga muzabzabi ne kenan ko baina zalika la ilaha illa. Kaga da kaji wannan murya ka san malami ne makwadaici. Ba ka tsayuwa da tsawahunka. In waga gwamnati ta zo ta kuci, in waga gwamnati ta zo ka fara tsine ma wancan albarka, ka fara kwaso kurakuran da ta yi, kuma ita ma waggan da kake tare da ita tana nan tattare da waɗannan kurakurai. To ai kaga wannan sharri ne ga malami, sharri ne ga malami. Duk malamin da ke zuwa wajen shugabanni, wallahi wallahi sai ka iske shi mutum ne wanda yake akwai alamomin munafici tare da shi. Saboda mafi yawancin shugabanni ba kan da'a ga Allah suke ba. Kai ko malami dole sai ka ga gaskiya kai ne ba ta waduwa, ba ta waduwa, saboda jin tsoro da kuma faɗawa cikin haɗari. To ai waɗannan sai dai Allah madaukakin sarki shi kamar sauƙi. To shine yake cewa waɗannan bayan Allah da suka yi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alƙawari cewa ba za su roƙon kowa komai ba, ya ce na ga ɗayan su bulala shi za ta wado daga sama, amma ba zai roƙon kowa komai ba, ba za su ce a ba su wannan ba. Shine kana kuma yana ɗaya daga cikin Abin da ke sa mutum ya zamanto mai wadatar zuci, daga cikin abubuwan da ke kawo mutum wadatar zuci shine arriba fil qalil, ka yarda da kaɗan na daga abin da Allah ya baka. Ɗan abin da Allah ya baka ka yarda da shi, ka yarda da Allah ne, ka yarda da kason da Allah ya baka. Na biyu, ya zamanto cewa ka yawaita tuna mutuwa, ka zamanto mai yawan tuna mutuwa, yana kawo maka kana wadatar zuci. Na uku, ya zamanto cewa ka rinka hangen na ƙasa gare ka, waɗanda ka ɗara, waɗanda ka ɗara su kowane fanni, ka rinka kallon su. Waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abin da ke kawo mutum wadatar zuci, musamman tuna mutuwa, tuna mutuwa. Shi yasa wani malami a cikin wani littafi da ake kira Aina Nahnu min Haula, kaka muke mu yanzu daga waɗancan magabata da suka wuce. Akwai Ma'rur, wata rana shina tare da wani abokinsa, suna cikin tafiya, lokacin sallah ya yi, sai yake ce masa, "Je ka ba mu sallah." Sallah azhar ce. Yake cewa, "Shiga ka ba mu sallah." Irin abin da na tawazu na malamai. Sai yake cewa gaskiya shi ba zai ba da sallah ba, shi shi wuce. Sai shi Ma'rur ya matsa cewa ya je ya ba da sallah. Sai yake cewa, "To ka sani da cewa in dai na ba da wannan sallah ta azhar, to in la'asar ta zo ba zan ba da ta ba." Sai Ma'rur ran shi ya ɓaci, ya duguzuba saboda ɓacin rai, ya ce, "Kai yanzu har kana tsammanin cewa za ka kai la'asar, har ka ce in la'asar ta zo ba za ka ba mu sallah ba?" Ce, "Ko ba baya, bai kamata da kai ka ba mu sallah ba." Wanda ke tunanin cewa zai ga la'asar. Muna fahimta ko? To abu ba la'asar ba. Wani yana da ya program ɗin domin ka Allah ka samu dace. To yana daga cikin abin da ke kawo da wadatar zuciya shine tuna mutuwa da yarda da kaɗan, da kuma ya zamanto cewa kana hango waɗanda suke ƙasa gare ka. Gudun ya zamanto mutum yana da zuhudu, mutum ya zamanto yana da gudun duniya, gudun duniya, son tara kuɗi. In mutum ya zamanto mai son duniya, har abada ba zai samu kada ba zai zamanto mai wadatar zuci ba. Mai son duniya, mai son duniya, mai son kuɗi. Ai suke cewa akwai wasu abokanai, tarayyarka da su, zamanka da su ba alkhairi bane ba, sai lokacin da ka rabu da su yake alkhairi gare ka. Mene ne su? Ne kuɗi. Duk lokacin, ko ba tsarin addini ba, duk lokacin da kuɗi suke cikin arzikinka, alkhairi ne gare ka? Ba alkhairi ba su yin ba komai, sai lokacin da ka rabu da su yake alkhairi, ko ka sai wani abu ko ka yi kyauta. To kaga su kuɗi dama ɓannata su ko bada su ko kashe su shi ne alkhairi ga mutum, ba tara su ba. Hadisi na gaba, wa ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi ibn Umar, Allah shi kara yarda a gare shi, a gare su da shi da mahaifinsa. Qala, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: la tazalu al-mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Muttafaqun alayh. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazalu al-mas'alatu bi ahadikum, bara, roƙo, mabanci ba zai gushe ba da ɗayanku, hatta yalqa Allah ta'ala, har sai ya koma ya haɗu da Allah maɗaukakin sarki, wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, a cikin huskar shi babu ko da yankin nama guda ranar tashin kiyama. Annabi na cewa duk mutumin da ya kasance yana bara, bara ba zai gushe ba mai yin ta, mai roƙo ba zai gushe ba yana roƙo, sai ya haɗu da Allah ya ranar tashin kiyama babu ko da ɗan nama guda cikin huskar shi. Zai tashi ƙwarangon a ranar tashin kiyama. Bari in baka wata alama: da ka ga mutum ga huskar shi ba komi, to maroƙi ne. Masu roƙo ranar tashin kiyama za su tashi babu nama Nama ko guda cikin huskarsu. Haka za su tashi gaban Allah. Kwarangal za su tashi, yadda ka ga mutumin da ya mutu shekara 50 aka ɗauko kai ne, babu tsoka ko guda cikin, babu ko da ƙwayan nama guda cikin huskar shi, haka mabaraci zai tashi ran tashin kiyama. Ka san kiyama tana tattare da nau'o'i daban-daban, ƙungiya ƙungiya ce ran tashin kiyama. Yadda ka ga ƙungiyoyin 'yan wuta, haka 'yan aljanna ma za su shiga ƙungiya ƙungiya. Shi yasa Allah ce: wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumara, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Haka Allah ya kasa mana. To mabarata su daga cikin sifofin su ranar tashin kiyama shine za su tashi kurin ƙungiya ta masu huska ba nama. Marasa adalci cikin mata, daga mai mata biyu zuwa sama, zai tashi shi kuma da shanyewa jiki. Madigarta masu cin nama za su tashi ran tashin kiyama su suna kirtan nama jikinsu suna ci. Kowa zai tashi haka. Mu kuma ya Allah ya za mu tashi muna masu hasken huska, muna cikin ƙungiyar masu karantarwa, muna cikin ƙungiyar masu zama mu saurari karatu, muna cikin ƙungiya waɗanda za a ce ma ku shiga aljanna ko inda kuka ga dama. Allah ka datar da mu. Wannan fata ne, muna fatan haka. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce ku yi fatan alkhairi. Dan aljanna yana gane dan aljanna ne shi tun duniya insha Allah, saboda abin da ya mutu akai kuma abin da yake kai akai yanzu. Haka muke sa ran insha Allah aljanna za mu. Allah ka shigar da mu. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar. Malaka cewa al-muz'atu bi dhamm al-mim wa iskan az-zai wa bil ayn al-muhmala. Al-muz'atu ana ba mimun damma, muz mu ana mata damma, wa iskan az-zai ana ma zayin sukun, muz ay ma zayin sukun, wa bil ayn al-muhmala kuma ana karanta shi da ainun wadda ba ta da ɗigo. Shine al-qita, shine wani yanki. Za su tashi ranar tashin kiyama yanki ko guda babu da nama a fuskokinsu saboda sharrin roƙo. Roƙo yana da sharri da haɗari, sharri. Allah ka kare mu. Kuma shi roƙon nan yanzu wai ba wai sai mabaraci ba, akwai masu roƙo ta waje, akwai masu roƙo ta ciki. An gane ko? Akwai mai roƙo ta ciki wanda in ka gan shi tsaf tsaf shike, wataƙila ma da motar shi, wataƙila ma da katon gidan shi, wataƙila ma da tuwayin shi, ya sha shadda, ya sha gizina ta kusan shekara 100, amma maroƙi ne, amma maroƙi ne. Wannan kuma almajiri ne, da kwano yake zuwa. Duk wani nau'in roƙo, roƙo na Allah ya baku mu samu, roƙo na matsawa, ya da bani, wa da bani, roƙo na kaza, roƙo na kaza, roƙo na mabanci, kai ta ne mutum kirari tun bai buƙatar ya baka har sai ya ji ya kamata ya baka. Wallahi duka wannan haramun ne. Kuma musamman masu yin mabanci, masu yin mabanci ta ciki ko ta waje, ta ciki ko ta waje. Ka tilasta mutum kai ta yi mai tun bai da niyyar baka har sai ya ji tsime. An gane ko? Ka san kamar ɗan tauri, in aka buga gangar tauri, tun yana zaune ana yi sai ka ga ya fara zanzana, ya fara kakkarwa. Daga nan sai ka tashi sai ka ji ya tsarguma kuwa har ne. Ko ku ɗan kokowa in ya ji sagalu, daga nan sai ka ji jiki da ya fara tsami. Haka mai zuwa aiki haji da ya ji an ce labbaik Allahumma labbaik. Haka mai zuwa wa'azi da ya ji an yi kabbara, ya ji qira'a ta tashi cikin masallaci, sai ka ji ya tabbace ne. To duk wani maroƙi, musamman mai roƙo na bara, ai shi yasa na baku labarin wani mabaraci da ya zo wajen wani sarki mai hikima, ya zo yana ta masa roƙo, ɗan giwa, ɗan zaki, ɗan zakanya, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, irin abin da ma ba yi, ma ba yi, ko an ce ma ba yi, jam'in su kenan, jam'in ma ba, maroƙi ya suke yi. Babanka shine sarki, baban babanka shine sarki, kun gaji sarauta. Kurum sarki ya ce na baka garken shanu na da ke gona kaza, na baka gidaje na da ke kaza. Mabaracin da ko sai tsini ya tashi ya ko ta ƙara abin da ma babu shi, saboda ya fi kyauta. Mutumin ka safiya na yi sai ga su bakin gidan sarki, ya zo ya sallama. Aka ce wane ne ke sallama? Sarki ce a shigo da shi. Ya ce ya zo ne da a kai shi alƙawarin da sarki ya mai na shanu kaza na ƙarshe. Sarki ya ce yaushe aka yi wani alƙawari? Ma ba ce ai jiya ina ba kirari sarki lokacin da kai mana wani alƙawari. Sarki ce a'a. Sarki ce a'a, ai ƙarya kai mini, kace ni dan zaki ne, shi yasa ni ba ƙarya nace na baka gida na kaza. Abin da kai ni shine ne ba.
Kaga inda ana haka da wata gina su tuba. To irin wannan sai ka yi kyauta, sai ka komo daga baya kana jin ciwo. Na baka mota cikin mutane kuma ka ba da, sai daga baya ka zo kana cizon hannu. Ai irin haka ne sarakai da sai ka iske daga cikin waziran sarakai, sarki shi na da mai waziri ko yana da wani makusanci ne, sai shi ɗarma kwambil da wani ya ce mai sarki na da gida kaza ko yana da kaza, ka zo wuri ne ka roƙai. Sai mutumin sai fada ta kace ne, sai ya zo wurin sarki ya ce, ya mai martaba, Allah ki ja zamaninka, ina da buƙata kaza, ina buƙatar wuri kaza. Sai shi wannan waziri ya ce, tashi matsayaci, ta yi an baka. Sarki ya wadata daga wannan, kuma kwambil ke son gadan ma kai kuma sarki sai ka ji izza, an ce matsiyaci, matsiyacin banza, ɗauki sarki ya baka kyauta da zaki. Hadisi na gaba, Malik ya cewa anhu, hadisi har yanzu daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, wa huwa ala al-minbari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin yana bisa minbari, wa zakara sadaqatu, Annabi ya ambaci falalar sadaka, falalar yin kyauta, falalar yin alkhairi, wa ta'affufa anil mas'alati, da kuma kamun kai da barin roƙo. Annabi ya ambaci falala ta kamun kai da barin roƙo. Sai Annabi ya ce, al yadul ulya khairun min al yadi sufla. Annabi ya ce hannu na sama, hannu maɗaukaki shine mafi alkhairi sama da hannu makaskanci. Wal yadul ulya, sai fassara mana ce al yadul ulya hiya al munfiqa, hannu maɗaukaki shine mai ciyarwa, hannu mai badawa shine mafi alkhairi. Yace wal yad was sufla, hannu makaskanci ko kaskanci, hiyal as-sa'ila, shine mai as-sa'ila. Kaga da larabci roƙo shine mace ce, yasa zo da ta'ul marbuta, as-sa'ila shine mai roƙo. Hannu makaskanci shine wanda yake wanda ake ba. Annabi na ce mana hannu mafi alkhairi, hannu maɗaukaki shine mai badawa. Kullum ka zamanto kai ne ke badawa, kullum ka zamanto badawa kake yi, kar ka zamanto mai amsa. Haka ake so mutum ya kasance. Wannan babu muna buƙatar mu kare shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Abu Hurairah yana daga cikin manyan manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man sa'ala an-nasa takaffuran fa inna ma yas'ala jamran falyastaqilla aw liyastakthir. Annabi ce duk mutumin da yake yin roƙo dan ya tara dukiya, duk wanda ya mai da roƙo sana'a, fa inna ma yas'ala jamran, to wani kyankyashi ne na wuta yake amsa. Sai annabi ce falyastaqilla, in ya ga dama ya karantar da wannan kyankyasun, aw liyastakthir, ko shi yawaita su. Duk wanda ya mai da bara sana'a, duk wanda ya mai da bara dan ya tara kuɗi a cikinta, to annabi ce wuta ce yake tara maka da ranar tashin kiyama. Bara dan ka tara kuɗi, wanda ya mai da bara, ni shi yasa ga ka'ida ta duk wani mabaraci, ban ce ku ba, ni duk wani mutum da nake gani na yana yawan bara, wallahi ba ni ba shi kuɗi, ba ni ba shi. Kuma ka'ida ta musulunci ke. Yanzu akwai waɗanda suka ɗauki bara sana'a. Mafi yawancin mabaratan ma ai sana'a ce suke yi. Shi kuma za mu ganin waɗanda sun ka halatta su yi bara, shin suna cikin waɗanda ya kamata a ba ko ba sa ciki? Don akwai wasu waɗanda ma suke alaƙanta bara da addini. Wallahi bara ba addini ba ne. Akwai waɗanda suke alaƙanta cewa almajiranci da bara musulunci ne. Ba a taɓa bara ba zamanin annabi, ba a sa almajiri ba zamanin annabi. Waɗanda ma ya cancanta su bara, ashabu suffa, cikin masallaci suka, wallahi ba mun karanta hadisi ba ko ba sa roƙon kowa ko ni ba sa bara. Ga Abu Huraira yake cewa so da yawa yunwa ke sa ya faɗe su ma, wallahi bai taɓa tambayar kowa ko ni ba, bai taɓa bara. Abinci ne ma yake ci, ya halatta ba shi yawa, ya halatta shi, amma ba yayi. To yanzu masu baratan namu, akwai waɗanda ake lura da su, waɗanda musulunci ya ba dama su bara, wanda musulunci ya ba dama su bara. Izza ake so. Shi sa malamai za ka iske wallahi Da malamai yadda suke da izza da nuna isa, da nuna isa. Imamu Malik alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗaya daga cikin shugabanni ya turo shi, ya ce ya turo wasiƙa wajensa, ya ce ina buƙatar ka zo don ka karantar da ‘ya'yana da ni karan kaina addini. Imam Malik ya ce wallahi ilimi zo mai ake yi ba shi ke zuwa ba. Ya ce wallahi kayi kaɗan a ce na zo wurinka. Matar shugaban ƙasa ta ce, Ustaz, ina so a kawo mana huruful hijaiyya ko ƴaƴana. Kare ya zai ke talauci ya yawa. A ke kaɗan nan go ustazai. Eh, to Allah ka ba mu wadata. Wannan duka rashi ne, rashi ne. Malami ya zo gidan wani shina koya ma ɗiyan wani karatu. Makaranta ya kamata su zo. Kuma waɗanda ake koya ɗiyansu gida da sun san darajar zuwa makaranta a karantar da yaransu, sai sun yi kwammace masu turo ɗiyansu makaranta don a koya musu karatu, yayi da iske su gida. Abu biyu ke faruwa. Na farko, malamin zai shiga cikin gaskanci da wulaƙanci. Malam zai zo a ce yara ai ba su ƙara cin tuwo ba. Malam ya kai ya zamana yana kimci, yana jiran yara su ƙara. Kuma malam baka isa ka ba yaro kashi gidansu ba. Kana bugun ɗaya a hana ma salar. Sannan kuma yaran ba sa samun wadataccen karatu saboda gida ne sun san ko ba su kaba ba abu su. Amma makaranta ka zana ɗan duro uwa, an gane ko, in ya tafi gida uwayen shi sun ka ga dama su cire shi, su a ciki su ka ba shi kashi na cewa a bakin yara ko annabi ya ce a ba yara kashi. Wani yaro kashi ake zana mai, kun gane ko, in ba an ba da wani yaro bulala ake jin tsoro, bulala sai da bulala. To amma rashin horar da yara shi ya kawo lalacewa, shi ya kawo lalacewa da tarbiyya ta yi karanci. Mu sani cewa duk wani mabaraci mai bara don ya tara kuɗi ko wanda ya mai da bara sana'a, annabi ce wuta ce yake tara ma kai ne. In ya ga dama ya yawaita ta, in ya ga dama ya karanta ta. Hadisin da Imam Muslim ya fitar kenan. Wa an Samura ibn Jundub radiyallahu anhu qala, hadisi daga Samura dan Jundub, Allah shi kara yarda a gare shi, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su fara tabbata a gare shi yana cewa innal mas'alata kaddun yakuddu biha ar-rajulu wajhahu. Lalle ita bara ko roƙo wata ƙugiya ce, wani abin ya gane mutum yake yagar fuskar shi. Bara kamar wani abu ne kake sawa kana yagar fuskar ka, shi yasa sai ka wayi gari ranar tashin kiyama baka da nama ko guda, saboda duk ka yage shi nan ke a duniya. Shine kaddun, kamar wani abin yaga na yagar fuska ne aka yi, ya kuddu biha ar-rajulu, mutum yana yagar waje a fuskarsa. Sai annabi ce illa an yas'ala ar-rajulu sultana, sai dai an halacce, an yi togaciya, ya halatta mutum ya je ya roƙi shugaba. Ya halatta ka je wajen Tchiani ka ce ina da matsala kaza, ya mai girma shugaban kasa, gidana babu abinci, saboda dukiyar kasa kana da haƙƙi ciki ko a doka ba. Amma ba ka gani ko bai ganuwa ko kuna gani ne? To ya halatta ko ka ta wurin gwamna ko ka ta wurin mayor, ya halatta mutum ya je wajen shugaba, saboda ita dukiya ta baitul mali ta ƙasa kana da haƙƙi ciki. Ya halatta ka zo wajen shugaba ka ce ina da matsala kaza. Shi yasa annabi ya ce illa an yas'ala ar-rajul sultana, sai dai in mutum ya je ya tambayi shugaba. Ya halatta in kana da matsala ka ta wurin shugaba ka ce kana da matsala kaza, kana da matsala kaza, kana da matsala kaza, a baka. Ya halatta. Sai annabi ya ce aw fi amrin la budda minhu, ko wani al'amari wanda babu makawa sai ka yi roƙo, babu makawa sai ka yi roƙo, ya halatta ka yi roƙo. To za mu ganin wani al'amari ne wanda babu makawa. A kaka cewa matata ta haihu, bari in ta yi masallaci in yi roƙo a bani kuɗi in sai rago. A kaka ce matata ta haihu, bani da abincin da zan ci da ta. Menene wanda la budda minhu? Hadisi na gaba zai zo ya warware mana, ya wai mana shi daidai daidai yadda za ka fahimta. Dan ba kowace mas'ala ce ba kake ɗauko abin da ka ga dama ka jefa ba tare da ilimi ba. Ka san yanzu mun shiga wani zamani na wayo, In aka kawo wata mas'ala sai mutum ya ɗauko ya ce ai ita shari'a ta yarda da larura. To duk larurar da ka ga dama sai ka zo ka shewa kai ka ba da hukunci, kai ka san mufti. Ai wa larura, tunda an ce larura tana iya sawa, ba kowace larura ba ce ke ba da dama ta halatta abu, sai abin da malamai suka yi bayani cewa ya halatta saboda larura ne. To nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sai dai al'amarin da babu makawa sai shi, sai Annabi ya shiru. Hadisi na gaba Annabi ya warware mana shi. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadisi ne wanda yake tabbatacce, hadisi ne wanda yake hasan. Imam al-Albani ya inganta wannan hadisi. Mu zamanto masu kana, masu wadatar zuci. Wani da kake zuwa wajen shi ka ce ya baka, ka roƙe shi, wani wallahi ya mika matsala, amma saboda shi ya zamanto mai kana, mai wadatar zuci, sai ka gan shi kamar mai wadata. Ai Hausawa ke cewa mai hankali ko ke gane hushin mai dogon baki. To wani kuma wani matsalar da yake jiki kai baka santa ba, amma za ka yi ɗauko matsala ka zo ka kamai, wataƙila in bai warware ma ita ba sai ka ɗauka kana gaba da shi, ko kana ganin bai kyautata ba, shi kuma bai so ya bayyana matsalar sani. Tun da mutane Allah madaukin sarki ya yi su daban-daban, wani yana da raci, wani kuma yana da juriya. Wani sai ka ga an soke shi da yuka, takobi ya hita ta bayan shi, amma yana riƙe da takobi yana yaƙi, kafin da mutu sai ya kashe wasu mutane saboda juriya shi da zarumtar shi. Wani kuma da an huda mai ciki kasa yayi sai ɗaukar rai. An gane ko? To mutane jarumta ne. Yana daga cikin jarumtar Albani Zaria alaihi rahmatullahi ta'ala, da aka ba mu labarin lokacin da 'yan ta'addan nan suka halbe shi da bindiga, halbi da halbi suka mai kartush ya yi ta cikin cikin shi, amma sai da ya buɗe kowa ya hito ya tinkare su kafin ya kai gare su ya kwadi. Saboda wani jarumta gare shi, zuciyar shi ta maza ce, jarumta ce. Wani kuma sako-sako yake a nan kusa, in bai da lahiya za ka ga alamomi yana nishi yana wani da wani kai. Wani kuma za ka gan shi bai da lahiya amma ƙes yake, bai faɗa ma kowa. Shi yasa ya Annabi ya ce akwai wasu mutane da za su shiga aljanna ba tare da ayyukan hisabi ba. Daga ciki sai Annabi ya ce akwai waɗanda in ma ba su da lahiya ba sa shan magani, saboda tawakkalin su ga Allah. Duk ciwon da gare su ba su shan magani, ba su zuwa likita. Kaga aljanna da ana ta kakka samu da ita, sai ka dibi wacce ce kai za ka zaɓa. An gane ko? Ban ce ba kanka zauna kai tawa da masassara kan baka da juriya. An gane ko? Baka da juriya. In kana da juriya, in kana da juriya aka ce ai sai sa daga cikin kyauta wani zai iya kyauta duk abin da yake da shi cikin aljihun sai doka ya ba da, bai damu ba. Wani kuma ba zai iya ba. Wani in ya ba da sai ya kai yana ta ne kuma yana ta inda ya sani. Malam yake cewa alkaddu shine alhadashu wa nahwuhu, shine yaga, mutum ya rinka yagar jikin shi. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa man asabathu faqatun fa anzalaha bin nasi lam tusadda faqatuhu. Duk wanda talauci ko buƙata ta same shi sai ya sabkar da ita wajen mutane, Annabi ce har abada buƙatar shi ba za ta biya ba. Duk wanda wata matsala ta gitto mai kurum sai ta wajen mutane yana faɗa musu don su biya mishi wannan buƙata, Annabi ce har abada buƙatar shi ba za ta biya ba. Abin da ake so duk lokacin da wata buƙata ta gitto ma, wata matsala ta gitto ma, na farko wanda za ka fara tunawa shine Allah. Ya Ubangiji, ka san matsalar da muke ciki, ka san damuwar da muke ciki, Allah ka kawo mana mahita. Ba ruwan kuɗi Allah zai yawa daga sama cikin gidanka ba, ba tashi za ka yi ka ga kumshin kuɗi cikin aljihunka ba. A'a, Allah zai kawo wani kurum sai ka ga wani alkhairi ya zo ma, shi ne sai Allah ya biya ma buƙatar. Amma duk wani da karan farko da matsala ta same shi, kafin shi tuna Allah, ya tuna wani, Ya tuna gidan wani, a wani zai badawa, a wani gida ake iske shi, a wani sai dai biro, a wani bari, wallahi har abada buƙatar ka ba za ta biya ba insha Allah. Shine ma'anar man asabatu, duk wanda wata faqatun talauci ya sabkan mai ko wata buƙata, fa anzalaha bin nasi, kun ya sabke ta ga mutane, ma'ana ya tawada ma mutane. Annabi ce lam tusadda faqatuhu, buƙatar shi, talaucin shi har abada ba zai gushe ba. Wa man anzalaha billahi, duk wanda ya faɗa ma Allah bukatarsa, ya ce fa yushiku Allahu lahu rizqan, da sannu Allah zai kawo mishi arziki ajilin, ko gaggauce, aw ajil, ko nan kusa da ɗan nisa, Allah ya kawo masa mahita nan take. Wannan alƙawari ne daga Allah. Duk wanda ya sabkar da buƙatar sauran Allah, ko Allah ya kawo mishi abin buƙata nan take, Allah ya kawo shi ko da mishi wannan matsala, ko nan zuwa wasu 'yan kwanaki Allah ya kawo masa mahita. Malam yake cewa rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka kawo wannan hadisi, hadisi ne kuma wanda yake hasan. Malam ce yushiku bi ƙasar shin, ana mashinin kasara, yushiku ay yusri'u, Allah zai kawo mishi buƙatar shi, ma'ana da gaugawa, cikin wani lokaci sai ga Allah ya kawo mishi. Kenan Allah zai kawo mai mahita duk wanda ya sarki buƙatar sa wajen Allah. Shi yasa duk lokacin da ka shiga matsala, na farko tuna Allah, na farko kai ma Allah kuka, ka jira buƙata kurmura Allah, ka jira biyan buƙata. Amma duk lokacin da ka zamanto cewa da ka samu wata matsala, na farko mutane ne kake tunani, na farko wa ya kamata in waɗa ma, wane ne ina tsammani ina waɗa mai zai biya mini, a buƙatar ka ba za ta biya ba. Faɗa ma Allah, faɗa ma Allah. Iza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙo roƙi Allah kun. Wa an Thawban radiyallahu anhu, hadisi daga Thawban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Thawban yana daga cikin waɗanda suka yi ma annabi hidima, bawa ne wanda annabi sallallahu alaihi lokacin da aka je wurin yaƙi annabi ya same shi cikin kason bayi, amma daga baya sai annabi ya inta shi. Shi yasa ake cewa maula, intaccen bawa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya inta. Allah shi ƙara yarda a gare shi. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man takaffula li Allah ya sa'ala nasa shay'a, wane ne wanda zai lamunci ni ne ba zai roƙon mutane komi ba, wa atakaffalu lahu bil janna, ni kuma na lamunce mai aljanna. To ga aljanna na wayan uwa masu albarka buɗe, ba ko ba kadai ba. Annabi cewa man, wane ne wanda zai lamunce ni ba zai roƙon mutane komi ba, ni kuma na lamunce mai aljanna. In ka ga dama yanzu kana cewa kai ana nan da annabi ya faɗi wannan magana, fa qultu, Sauban sai ya ce, sai ni ce ana ni ya ba ki Allah na ba da alƙawari. Ake cewa fa kana la yas'alu ahadan shay'a, Sauban sai da ya koma ga Allah bai taɓa roƙon kowa komai ba. To ga aljanna nan yau ba mu buɗe ta, ga ta nan buɗe, wanda ya yi shaida sai shi da wannan alƙawari. To kuma in kayi wanda haka sai kawo bai da duk da kace ga matsala sai ga Allah, in dai kai da niyya kyakkyawa kurin sai da ka gani Allah na kama mai da, Allah na kama mai da insha Allah. Duk wanda ya bar abu dan Allah sai Allah ya kama abin da zai warware mishi wannan matsala. Amma abu ne ya ka zuba kai a sai ne da ka samu lalace ga wani. Allah ka kare mu. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan sahih. Imam Abu Dawud ya kashi da kuma sanadi wanda yake mai kyau. Imam Albani ya inganta wannan hadisi. Hadisi ne bi na ƙarshe, wa Abi Bishrin Qabisa ibn al-Hariq radiyallahu anhu. Hadisi daga Abu Bishrin shine Qabisa ibn al-Hariq, Allah ya kara yarda a gare shi. Qala, yake cewa tahammaltu hamalatan, na ɗauki wani nauyin kuɗi. Hamala shine mutum ya ɗauki wani nauyi na wasu kuɗi. Ka ɗaukan makanka misali, ka ga mutane biyu suna faɗa, wane ya ce ya ramta ma wane kuɗi, shi kuma wane ya ce ba ramta mai ba, ana faɗa akan haka. Sai ka ce kuɗin nawa ne? Sai a ce kuɗi ai kaza ne. Sai ka ce ma wanda yake tsammanin kuɗin shi ya ba da, sai ka ce waɗannan kuɗi na gare ni, Ni zan biya ka. Shine hamala. Ko ka iske wasu mutane guda biyu sun zo, wani mai mota ya bugi wani mai mota, ana faɗa, wani na cewa sai an biya shi, wani na cewa ba a biya, za a faɗa. Sai ka ce nawa ne danjin motar taka take? Sai ka ce waɗannan kuɗin suna gare ni, ni zan biya. Shine hamala. To kaga wannan bai da wani suna kai tsaye da Hausa da zamu iya kiran shi. Kun gane hamala ko? Ka ɗauki wani abu dai ka ce kai za ka biyan shi. Kun gane ko? Ko mene ne sunan shi zamu kira shi da Hausa a yaren mu? Eh, kashe wuta? A'a, to zai shiga wasu wada shi kare ko. Wannan ba suna ne ba. Ɗayan ka ce sai ya faɗa ko dan mutum ya ƙara faɗa, suna ainihi ba sunan ba ne. Yanzu ne ce wanga abu sunan shi, eh, su ba san sunan shi ba, ba bidiyo ba ne. Eh, gorar ruwa ko? To waccan da ake hawa, masu kamun kifi suke hawa suna, ya ke kira ba gora ko? Da kun ga ba akwai, ya kamata a ce suna bambanci ne dai suna. Yanzu kuka ce bido ne wannan mutum ne zuwa. Kun gane amana ko? To ka ɗauki nauyin wani abu wanda yake kuɗi ne. To Annabi yake ce ma tahammaltu amala, na ɗauki wannan alwashi, zan kira shi da alwashi, amma dai kun gane. Yake cewa fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, as'aluhu fiha, ina roƙon Annabi dangane da wannan abun, wannan hamala da na ɗauko makaina. Fa qala, sai Annabi yake cewa aqim hatta ta'tina sadaqatu fa na'mura laka biha. Je ka tsaya, je ka zauna har in aka kawo mana zakka, aka kawo mana sadaka ta zakka, sai mu ɗauka daga cikin mu baka dan ka biya wannan abu da ka ɗauka na amana. Bayan Annabi ya faɗa masa haka, sun maƙala, sai Annabi ya ce masa ya Qabisatu, ya kai Qabisa, sunan shi kenan. Ya ce inda mas'alata la tahillu illa li ahadin thalatha. Ya ce ya kai Qabisa, ka sani roƙo bai halatta sai cikin ukun nan. Ku tsaya ku ji, duk abin da bai shiga cikin ukun nan ba, in mutum ya yi roƙo haramun ne yayi. Annabi ya ce ma Qabisa, roƙo bai halatta sai cikin ɗayan ukun nan. Wanne ne na farko? Sai Annabi ce rajulun tahammala hamalatan, shi ne mutumin da ya ɗauki alfashi, mutumin da ya iske wasu mutane na faɗa kan kuɗi, ya ce waɗannan kuɗin na gare ni, ni zan biya. Annabi ce hallat lahu mas'alatu hatta yusibaha, ya halatta ya yi bara har sai ya biya waɗannan kuɗin. Baka da ko dala, kurum ka iske wasu mutane na faɗa akan kuɗi, sai ka ce na ɗauki nauyin wannan kuɗi. Ya halatta ka zo wajen wasu mutane ka ce jama'a, na ɗauko hamara wasu mutane, ina roƙon ku haɗa mana waɗannan kuɗi don mu kashe wannan wuta. Ya halatta ga mutum. Shi ne Annabi ce hatta yusibaha, har sai mutum ya biya wannan buƙatar. Idan ya biya, sai Annabi ce summa yumsiku, sai shi kama hannu ne, haramun ne ya sake roƙon wani abu. Mun samu ɗai ko? Na biyu, Annabi ce wa rajulun asabathu hajatun ijtahat malahu, mutumin da wata annoba ta fada da dukiyarsa, ko dai gobara ko bare sun kasaci, wata annoba, shine rajulun asabathu hajatun ijtahat maluhu, mutumin da wata annoba ta fada da dukiyarsa, fa halat lahu mas'alatu, to ya halatta ya zo cikin mutane ya ce ya jama'a, an yi gobara, kayan mu duk sun ƙone, ya jama'a, an yi mana sata, dukiyar mu duk ta ƙone. Annabi ce halat lahu mas'alatu, shi ma ya halatta shi bara hatta yusiba qiwaman min aishin, har sai ya samu abin da zai tsayuwa da rayuwarsa, abin da zai tsayar da rayuwarsa, saboda dukiyarsa ta ƙone, har sai ya samu qiwaman min aishin, abin da zai tsayar da rayuwarsa. An qala, ko annabi ya ce sidadan min aishin, ko ya samu wata madogara, wata madogara, abin da zai dogara da shi, shine sidad, abin da wata madogara, an gane ko? Wata madogara da zai dogara da ita ta wannan abin da aka bashi. Mun samu biyu. Na uku, Annabi ya ce wa rajulun asabatu faqatun, da mutumin da talauci ya same shi. Faqa shine talauci. Mutumin da talauci mai tsanani ya same shi, ko shi ya ce hatta ya kula talatatu min zawi hija, har sai an samu mutum uku daga cikin mutanensa ma'abuta hankali.
Har sai an samu mutum uku, ku saurara ku jiya, da mutumin da talauci ya same shi, yake cewa hatta ya kula thalathatun min zawil hija, har sai an samu min qaumihi, sai an samu mutum uku ma'abuta hankali daga cikin al'ummarsa su ce laqad asabat fulanan faqatun, su ce lalle wa da talauci mai tsanani ya same shi, shine halatta shi bara. Sai an samu mutum uku daga cikin mutanen wanda suka tabbatar da cewa lalle talauci mai tsanani ya samu wani. Annabi ce fa halatta lahu mas'alatu, shi ma wannan ya halatta shi roƙo, hatta yusiba qiwaman, har sai ya samu abin da zai tsayuwa min aikin, abin da zai tsayuwa wanda zai tsayar da rayuwar shi cikin baran da yayi, aw qala sidadan, ko abin da zai toshe masa min aikin na rayuwarsa. Annabi ce fa ma siwa gunna min al mas'alati, annabi ce qabisatun suhtun. Annabi ce duk abin da ba haka ba, idan mutum ya yi bara haramun ne yayi. Duk abin da ba ukun nan ba, in mutum ya yi bara, ya yi roƙo, to ya aikata haramun. Annabi ce ya akuluha sahibuha suhtun. Annabi ce mutum yana ci ne yana cin haramun ne. Duk mutumin da ba ukun gaba ne, to kaga ne yawo yana bara bakin danja, bakin ferush, mai zuwa masallaci ya riƙe kwano a taimaka mini, mai zuwa ya ce matata ta yi ban da ragon suna. Akwai wanda ya ce armi suke so a taimaka mafi sabilillah. To kaga waɗannan barace baracen da ake yi galibin su haramun ne ake ci. Mafi yawancin barace baracen da ake ci da ake yi haramun ne ake yi. Hadisi na ƙarshe a gurguje,